Wata rana sai ya zo ya same ni yake ce mu, "Malam, wannan maganan masallaci ina da sha'awar, tun da ina da dama, a ban dama na yi aikin masallacin nan, malam." Na ce mishi, "To ka ban lokaci, zan yi nazari." Sai da muka yi wata 6 ban waiwaye shi ba. Ya sake wata rana bayan mun tashi a karatu ya same ya ce, "Malam, duk garin nan, duk inda ya yi a gina masallacin nan, ko gidaje ne, ko nawa za a saye su, duk inda ya maka a yi masallacin za a yi abun." Na ce mishi, "To ka ban lokaci, zan yi nazari na ga a garin ina ne za mu yi masallacin." Sai da muka yi wata 3, sai ya zo ya ce min, "To malam, ni zan nema da kaina." Na ce mishi, "To akwai ka'idodi guda biyu. Ka'idan farko, kar a nema a inda yake kusa da wani masallaci, kuma kar a nema a kusa da inda yake kusa da wata makaranta. A je can a nemo, a je can a nemo, a je can a nemo." Wata rana muna majalisin, sai Malam Abdullahi Baban Amatu, bayan mun tashi sai ya sami ya ce mun Alhaji Ɗanlawan ya kira shi, ya nuna mishi wani fili, ya zo ya same ni in zo in ga wajen, in yayi to don Allah a fara aikin nan. To na ce Baban Amatu bayan sallan asuba ya zo, ya zo muka dubi wannan waje, sai na ce waje yayi. Mun tafi School of Nursing, sai ya ce min, "To malam, za a fara aiki." Sai na ce mishi, "A'a, tun da har an kai wannan matakin," na ce, "dama akwai abubuwan da nake kakkaucewa. To amma tun da an kai an samu waje za a yi masallaci," na ce, "ina da dokoki da ƙa'idodi da dole sai an zauna a kansu." Sai ce kowace ƙa'ida ce a zo a zauna. So ƙarshe dai na bijiro da dukkan sharuɗana da ƙa'idodina, aka yi rubutu har da lauyoyi da komai kafin na ce a fara aikin masallaci. Tun da aka fara aikin masallaci, shi kuma sai ban ƙa'idodi guda biyu. Ƙa'idan farko, shi kaɗai zai gina masallaci. Na biyu kuma, kar na faɗi sunansa. Saboda haka banda yanzu ban taɓa kiran sunansa akan aikin nan ba. Saboda haka muna jin bashin daban-daban. A gwamnati ne take yi, a Larabawa ne suke yi, a wane ne yake yi, a Alhaji wane ne yake yi. To ganan wanda ya gina masallaci, in ma Larabawa ne suka bashi kuɗi, to shi. Mun fahimta ko? To